Yayin da ake kotun yanke hukuncin shari'o'in da ake gudanarwa a kotun ƙoli. Kotun ƙolin ta fara karin kumallo da shari'ar zaɓen gwamnan jihar Legas. Jam'iyyar LP da PDP na so kotun ta tsige gwamna Babajide Sanwo-Olu, inda suka bayyana cewa suna ƙalubalantar nasararsa da yi a zaɓen da aka gudanar na shekara ta 2023. Sai dai kotun ƙolin ta fara karin kumallo a cikin shari'o'in da take na jihohi guda bakwai da na gwamnan jihar Legas ɗin. Kotun ƙoli ta fara cikar kwari yayin da mutane daga yanki daban-daban suke sauraron hukunce-hukuncen ƙarshe kan zaɓukan gwamnonin wasu jihohi takwas. Tun dai gwamnonin Kano, Bauchi, Zamfara da na Filato suka isa kotun don sanin makomarsu. Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa hakan dai yana fatan nasara insha Allahu, yayin da ya ƙara da cewa al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda shari'ar nasu ma ta ɗau zafi. Kotun ƙolin za ta yanke hukuncin ƙarshe kan zaɓukan gwamnonin Filato da Lagos a yau Juma'a 12 ga watan Janairun shekara ta 2024, inda aka bayyana cewa hakan na ƙalubalantar shari'o'in da ake yi a kwanakin baya, inda kotun ƙolin ta sa ranar yau Juma'a 12 ga watan Janairun shekara ta 2024 domin tantance hukuncin ƙarshe. A yanzu dai kallo ya koma kotun ƙoli, inda ake jira ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, yayin da 'yan jam'iyyar NNPP masu jajayen hula suka yi cincirindo cikin kwari a bakin kotun ƙolin a cikin ƙwaryar Abuja, inda suke rera waƙoƙi da kuma addu'o'in samun nasara ga Allah Subhanahu wa ta'ala, inda suke bayyana cewa hakan kawai shine fatan su na gaba, inda suka ƙara da cewa gwamnatin tarayya ba ta tare da su, amma Allah ne gatan su, sannan kuma sun san cewa insha Allahu zai ba su nasara. Tinubu ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. A farkon shekara ta 2024 ya kori minista, ya kori shugaban bankuna da hukumomin gwamnati na yaɗa labarai da ma sauransu. Tinubu ya bayyana cewa ana zargin su da wata badakala da kuma wawure kuɗin al'umma, inda ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a ƙara gurfanar da su a gaban kotu. Yanzu ba lokacin wannan ba ne, lokaci ne da ƙasa za ta mai da hankali wajen haɗa kan kasuwanci da Afirka baki ɗaya. Kakakin ƙungiyar ACF ya buƙaci a faɗaɗa ciniki da neman kuɗi a faɗin nahiyar Afirka domin kawo ƙarshen talaucin da ake fama da shi a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa hakan kawai shine shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sanya ido wajen ganin cewa ƙulla ƙawancen kasuwanci da Afirka da ma duniya baki ɗaya. Hakan shine zai kawo masu zuba jari da ƙasashen waje su sa hannun jari a faɗin Najeriya.
Labaran za ji cewar ana ci gaba da dakon hukuncin kotun koli kan shari'o'in zaɓen gonin jihohi bakwai a yau Juma'a. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya umarci al'ummar musulmi da su fara duba jinjirin watan Rajab daga yau Juma'a. Ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta yi hasashen cewa ma'aikata miliyan 2 na iya rasa ayyukansu a bana. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran ƙasa, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To a nan Kano ana cikin zulumi da can jihar Filato da kuma Zamfara, yayin da kotun koli ke shirin yanke hukunci kan shari'o'in zaɓen gonin jihohin a yau Juma'a. Jam'iyyun hamayya ne ke mulki a jihohin guda uku. Kazalika, matuƙar ba wani sauyi aka samu ba, kotun kolin za ta yanke hukunci kan shari'o'in zaɓen gonin Lagos da Ebonyi da Bauchi da kuma Cross River. Hukuncin da kotun za ta yanke kan zaɓen gonin jihohin Kano da Filato ya fi ɗaukar hankali, ganin cewar kotun sauran ƙararrakin zaɓen gwamna da kuma kotun ɗaukar ƙara sun sauke gonin jihohin daga kan kujerarsu. Ko da ajiyar da 'yan sandan Kano ta ce an baza jami'an ta lungu da saƙo a cikin birnin Kano domin tabbatar da zaman lafiya bayan sanar da hukuncin kotun koli. Yanzu haka dai labaran da muke samu, alƙalan sun fara zama a kotun da ke Abuja. Makarantu da ke zaman kansu a nan Kano sun tsayar da ayyukansu cak saboda hukuncin da kotun koli za ta yanke kan shari'a zaɓen gwamnan Kano da gwamna Abba na jam'iyyar NNPP ya shigar gabanta. Duk da cewar gwamnati bata ba da sanarwar rufe makarantu a jiya ba, sai dai da dama daga cikin makarantu masu zaman kansu sun tura wa iyayen yara saƙo na kulle makarantun a yau. Da yake manema labarai jawabi a shalkwatan 'yan sandan jihar Kano da ke unguwar Bompai yayin kammala wani taron gaggawa na haɗin gwiwa kan harkokin tsaro.
Kwamishinan 'yan sandan Kano Muhammad Gumel ya ce an inganta matakan tsaro a jihar Kano domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma kawar da fargabar da jama'a ke nunawa, inda ya buƙace su da su ƙaurace da su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da shayin wani abu ba. Tare ɓangaren hukumar da 'yan sandan jihar Zamfara ta haramta yin duk wani nau'in taro na siyasa gabanin hukuncin da kotun koli za ta yanke kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar a wannan rana. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Dalijan shine sanar da wannan mataki 'yan sa'o'i kafin kotun kolin ta yanke hukunci kan karar da gwamnan jihar Dauda Lawal ya shigar gabanta, inda yake neman ta yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke, wadda ta sauke shi daga kan kujerarsa tare da ba da umarnin sake zaɓe a wasu wurare. Dalijan ya gargaɗi magoya bayan jam'iyyar APC da PDP da su gujin kalaman da za su iya tada zaune tsaye yayin da jami'an tsaro suke cikin shirin kota kwana domin saka kafar wando ɗaya duk wanda aka samu da karya doka. Wata ƙungiyar mata masu rajin tabbatar da adalci a can jihar Nasarawa ta shirya yin addu'o'i na tsawon sa'a 24 domin neman samun nasarar ɗan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar PDP mai suna David Ombugadu a hukuncin da kotun koli za ta yanke. A cewar ƙungiyar, ɗaukar matakin ya zama wajibi domin neman ɗaukin Allah kan al'amuran da suka shafi jihar. Ɗaya daga cikin matan jihar mai suna James Ahmad, wadda ta zanta da manema labarai, ta ce suna da yaƙinin addu'o'in nasu za su samu karɓuwa. Tun a ranar 19 ga watan Maris ɗin bana ne da shekara ta gabata matan ke zanga-zangar lumana da kuma addu'o'in neman samun nasara. Jam'iyyar PDP ta taya gwamnan jihar Akwa Ibom Pastor Umo Eno murnar nasarar da ya samu a hukuncin da kotun koli ta yanke a jiya, wadda ta sake tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar da aka yi ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. A jiya ne kotun koli ta kori kararrakin da jam'iyyun APC da YPC da kuma NNPP suka shigar gabanta, inda suke kalubalantar nasarar da gwamnan na Akwa Ibom ya samu. Kora karar da ya biyo bayan amincewar da lauyan jam'iyyun suka yi na janye karar da suka ɗaukaka zuwa kotun koli. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologun Aba ya bayyana hukuncin a matsayin nasara ga tsarin demokuraɗiyya da kuma sake tabbatar da zaɓin da al'ummar jihar Akwa Ibom suka yi. Ƙarfe 10:04 a ƙaramar hukumar Dala da kuma Nasarawa a nan cikin birnin Kano, 9:04 agogon GMT da Ghana. To zagayen farko na labaran ya kammala, bara mu ɗora ga zagaye na biyu. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya umarci al'ummar musulmi da su fara duba jinjirin watan Rajab daga yau Juma'a, sannan kuma su kai rahoton ganin watan gaba saraken da yake mafi kusanci da su domin sir da sarkin musulmi. Shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addinin musulunci na masarautar Sokoto, Farfesa Sambo Junaidu ne sir da haka da cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya. Sanarwar ta ambato sarkin musulmin, wanda kuma shine shugaban majalisar koli kan harkokin addinin musulunci ta ƙasa kawa cikin su hadda.